إلى يوم الدين. وعلى المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وتعالى ya ba mu ikon dawowa a wannan majalisi mai tarin albarka ta karatun hadisi na littafin Muwatta ta Imam Malik, da fatan Allah ya dace da mu alfarman Annabi Muhammad. A yau 10 ga watan Zulqa'ada bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara 1440, wacce ta yi daidai da 13 ga watan 7 ta miladiyya 2019, muke ci gaba da wannan karatu, da fatan Allah ya dace da mu alfarman Annabi Muhammad. Ha za mu tashi a wannan za mu tashi inda yake magana akan ba da Bismillahir rahmanir rahim. Wa haddathni an Malik an Yahya ibn Sa'id annahu qala: بلغني أن أول ما ينظر فيه من عمل العبد الصلاة، فإن قبلت منه نظر فيما بقي من عمله، وإن لم تقبل منه لم ينظر في شيء من عمله. Wannan babi, ko mu ce wannan hadisi, za mu gan shi gayi nan. Imamu Yahya ya karɓo daga Imamu Malik, shi kuma sayyidina Imamu Malik ya karɓo daga sayyidina Yahya ibn Sa'id al-Ansari, shi kuma Yahya ibn Sa'id al-Ansari annahu qala, ya ce: balagani anna awwala ma yunzaru fihi min amali al-abdi as-salah. Labari ya iske ni cewa farkon abin da za a duba ranar tashin alkiyama na mumini in za a yi mishi hisabi, za a fara duba as-sala. Fa in qubilat minhu, idan an karɓa aikin daga gare shi, nuzira fi ma baqiya min amalihi, sai a duba sauran. In dai sallah ta yi, to shi zai sa a duba shauran ayyukan mutum. Amma idan ya zama na sallah ba ta yi ba, to gaba ɗaya ma aikin ba a dubawa. Ya ce fa in qubilat minhu, in an karɓa sallan, to nuzira fi ma baqiya min amalihi, sai sannan sai a duba abin da ya ragu daga cikin ayyukan shi. Wa in lam tuqbal minhu, idan ko ba a karɓa sallan mutum ba, lam yunzar fi shay'in min amalihi, babu abin da ake karɓa daga cikin ayyukan shi. Da zaran sallah ta samu matsala, komi ya lalace, ba ma a duba sauran. Wannan shine qira'a satahiyya ta wannan nassu. Idan muka koma ga qira'an mu manhajiya, za mu ga Imam Yahya ya karɓo daga Imam Malik, shi kuma ya karɓo daga babban malamin sa shine Yahya ibn Sa'id al-Ansari. Babban malamin Yahya ibn Sa'id al-Ansari, Allah ya ƙara masa yarda, shi kuma ya karɓo daga wani daga cikin, ya ce labari ya isan masa. Kaga wannan yana daga cikin mene a balagat na muwaɗɗan Imamu Malik, Allah ya ƙara masa yarda. To shi wannan a Yahya ibn Sa'id ya ce labari ya isa musu anna awwala ma nuzira fihi, farkon abin da za a duba na aikin mumini shine min amalin abdu as-sala, aikin shine as-sala. Wannan abin da ya faɗi ba zai yiwu ya zamana da ijtihadi ba ne, a'a, dole akwai nassi shari'i wanda aka ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya faɗi irin wannan, ba mahallul ijtihad ba ne, tunda zance ne na samun lada ko zunubi ko kuma wuta ko aljanna. Shi yasa aka ruwaito ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam da irin waɗannan lafuzan, kusan dukansu an ruwaito su marfu'ai. Ina fatan mun fahimta. Kenan ba ijtihadin malamin ba ne. Shi yasa ya ce fa in qubilat minhu nuzira fi ma baqiya min amalihi. Idan sallan ta fita, to sannan sai a samu a duba shauran. Idan kuwa wa in lam tuqbal minhu, idan ba a karɓa sallah ba, to lam yunzar fi shay'in min amalihi, gaba ɗaya aikin shi is condemned, za a yi watsi da shi, ba za ma a duba ba. Kaga dalilin da yasa muka ce wannan ba zai zamo ijtihadin shi wannan bawan Allah da ya ce ya ji ba, ko kuma ya ji ijtihadin wani, saboda hadisai da suke da kamshin irin wannan nassin yana da kamshin cewa marfu'i ne, saboda magana ne akan hisabi.
Ko wuta ko aljanna ne. Wannan kenan, babu daman ijtihadi a nan. Sannan abin lura na gaba, za mu samu Imamu Tabarani a cikin Awsat nashi yana ruwaitowa daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, hadithin sa yana cewa: awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamah as-salah, fa in salahat saluhat sa'iru amalihi, wa in fasadat fasadat sa'iru amalihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa farkon abin da za a yi mabawa hisabi ranar tashin alkiyama akan sallah ne. Idan ta yi kyau, to shauran ayyukansu sun kyau, idan ta ɓaci, sauran ayyukansu ma sun ɓaci. Kaga nafsin wannan magana. Sannan akwai wani riwayan irin su Imamun Nasa'i da Imamun Tirmidhi rahimahumullah sun ruwaito daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, shi ma manzo Allah yana cewa: awwalu ma yuhasabu bihi yawm al-qiyamati min amalihi as-salah. Ba kalman abdu a wannan. Farkon abin da za a fara yin mutum hisabi da shi a ranar tashin alkiyama shine mene? As-sala. Manzo Allah yake cewa: fa in saluhat aflaha wa anjah. Idan ta yi kyau, to yannan ya tsira, ya ci nasara. Wa in fasadat khaba wa khasira. Manzo Allah ce in ko ba sallah ba ta yi kyau ba, to wannan ya taɓe, yayi asara. Ina fata an fahimta. Kaga wannan yana nuna mana kima da value na sallah a musulunci. Me yasa? Saboda sallah baitan imani da aka nemi mutum yayi, sallah ita ce ta biyu. Kenan wanda ya tozarta sallah, imanin shi ma takan zamo ragagge. Domin shi a wajen irin su Imamu Ahmad bin Hanbal, Allah ya ƙara masa yarda, ko da da izgili ko kuma da sakaci mutum ya tozarta sallah, shi a wajen shi ya ma fita musulunci wanda ya wannan. Ballantana wanda zai yi da gangar dan ya walakanta sallah ko ya ci mutuncin sallah. A wannan har a wajen jumhur ya nema wani addini, sai dai in ya tuba sai a karɓa. Amma shi Imamu Ahmad ba wai ga walakanta sallah ba, a'a, da kawai da shiririta ma ya zama na mutum ya tozarta sallah, shi a wajen shi kharaja anil milla. Yasa Imamu Shafi'i ya ce, za ka ce kharaja anil milla? Yace ƙwarai, saboda menene? A kirarin da Allah ya yi masalla kuma ya rabɗanta ta da rukunin addini da kalmar la ilaha illallah. Imamu Shafi'i ya ce ni kuma ina ganin in yayi hakan, da me za ka dawo da shi musulunci? Ya ce zan ce ya ce la ilaha illallah. Ya ce ai la ilaha illallah zai faɗi ya ci gaba da sallah. Ya ce ina ganin dai wanda ya bar sallah, wanda ya sakaci da sallah don shiririta, sai dai ya zamo murtakibul kabira, wanda ya aikata mummunan laifi amma bai bar musulunci ba. Amma wanda ya walakanta sallah da gangar, da gangar, ba wai maganan wai shiririta ko wani abu ba, don tozartawa da cin mutunci ga sallah da walakanta addini, a to wannan bi ijma'il ulama kharaja anil milla. Ina fata an fahimta. Ita ce abu na biyu baitan kalmar shahada, sallah aka fara buƙata. Sannan duk ibadun da suke musulunci zaka ga a ƙasa aka shar'anta su, ai ko da saƙon su aka yi, amma sallah sai da aka je sama sannan aka karɓo ta ita kaɗai. To ya kamata mu san girman sallah. Allah ya ba mu ikon kiyayewa alfarman Annabi Muhammad. Hadisi na gaba yake cewa: hadathni an Malik an Hisham ibn Urwata an abihi an Aisha zawj an-nabi sallallahu alaihi wa sallam annaha qalat: كان أحب العمل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي يدوم عليه صاحبه. Wannan asar, wannan hadisi, Imamu Yahya ya karɓo daga Imamu Malik, shi kuma ya karɓo daga wane? Sayyidina Hisham ibn Urwa. Hisham dan Urwa ya karɓo daga babansa. Wane ne babansa? Urwa ibn Zubair ko? Shi kuma Urwa ya karɓo daga daman almajirin Ummul Mu'minin Aisha ne, da shi da Amra ko? Shi kuma an Urwa ya karɓo daga Ummul Mu'minin Aisha, matan Annabi Muhammad, annaha qalat, ta ce: kana ahabbu al-amali ila Rasulillah sallallahu alaihi wa sallam, mafi aikin da manzon Allah ya fi so shine mene? Allazi yadumu alaihi sahibuhu, shine wanda ma'abocin shi zai dawwama yana yi, ko da ɗan kaɗan ne, amma in dai za ka dinga yin shi yau da gobe, yau kullum. Manzon Allah ya fi son.
Mai wannan aikin ya kuma fi son aikin. Ina fatan an fahimta. Yawwa, ba ka ɗauko ma kanka wani hidima, ai sai na yi kaza, sai na sauke Qur'ani a kullum, sai na yi raka'a 1000 a da daddare, da kana farawa kwana ɗaya biyu a ga ka watsar. A musulunci baya son wannan. Ina fatan an fahimta. Amma ka sanya ma kanka za ka rinka tashi kana nafilfili ko yaya, kana karanta Alqur'ani ko izu 2 ne, kana neman gafara da Allah, ya zamana za ka yi shi tsawon rayuwanka, Allah ya fi son wani. Ina fatan an fahimta. Allah kaga wannan min haisu alqira'a ko safahiyya. Idan muka duba wannan hadisi, za mu ga Ummul Mu'minin Aisha, Allah ya kara mata yarda, ta ruwaito wannan daga sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce kana ahabbul amali ila rasul, wannan ta ce kana ahabbul amali ila rasulillah, mafi soyuwan abin da manzo Allah yake yi ga nabawa ko na aiki shine alladhi yadumu alaihi sahibu. Wannan yana da ƙanshi da ɗaya hadisin nan wanda manzo Allah yake cewa alaikum bil a'mali ma tutiqun fa wallahi la yamallu Allah hatta tamallu. Manzo Allah yana na umurce ku ku rinka ɗaukan bautan Allah na nafilfili gwargwadon yadda za ku iya. Na rantse muku da girman Allah, Allah bai ƙasiyawa bai ƙosawa sai ku face kun yanke kun ƙosa. Ina fatan an fahimta. Kaga wannan manzo Allah yana nuna mana idan mutum zai ɗauki bautan Allah to ya ɗauki daidai wanda zai iya. Kada ya zamana mutum ya je ɗauko abin da ba zai iya ba ya ce zai wannan. In yayi haka to yayi abu gashi dai ibada ne, amma kuma wanda sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam baya son irin wannan. Ina fatan mun fahimta. To shine nan Ummul Mu'minin Aisha take gaya mana yanda ɗabi'an sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yake. Hadisi na gaba yana wa haddathani an Malik annahu balagahu an Amir ibn Sa'd ibn Abi Waqqas an abihi annahu qala كان رجلان أخوان فهلك أحدهما قبل صاحبه ب40 ليلة، فذكرت فضيلة الأول عند رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: ألم يكن الآخر مسلما؟ قالوا: بلى يا رسول الله، وكان لا بأس به. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: وما يدريكم ما بلغت به صلاته، إنما مثل الصلاة كمثل نهر جمر عذب بباب أحدكم يقتحم فيه كل يوم 5 مرات، فما ترون ذلك يبقي من درنه، فإنكم لا تدرون ما بلغت به صلاته. صدق رسول الله. Wannan hadisi Imamu Yahya ya karɓo daga Imamu Malik annahu balagahu, labari ya isan da Imamu Malik an Amir bin Sa'ad bin Abi Waqas. Wannan Amir ɗan Sa'ad ɗan Abi Waqas, Sa'ad bin Abi Waqas babban sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, shi wannan Amir ɗansa ne. An abihi, shi Amir ya karɓo daga babansa shine waye? Sayyiduna Sa'ad bin Abi Waqas annahu qala, Sayyiduna Sa'ad ɗan Abi Waqas ya ce kana rajulani akhawan, akwai wasu mutane guda biyu akhawani, ‘'yan uwa, fa halaka ahaduhuma qabla sahibihi, sai ɗaya ya rasu ya bar guda ɗaya bi 40 laila, a tsakaninsu akwai kwana 40. Fa zukirat falilatul awwal inda Rasulillah sallallahu alaihi wa sallam, sai sahabbai suka zo suna faɗin ai mutumin kirki ne, nagari ne, gashi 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 a gaban Annabi Muhammad. Fa qala, manzo Allah ya ce ah, alam yakun al-akhar musliman, shi ma wancan ba musulmi bane? Qalu bala ya Rasulullah, suka ce eh haka ne ya ma'aikin Allah. Wa kana la ba'sa bihi, ai babu laifi da shi, wata wannan mutumin kirki ne. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa alam yakun ma yudrikum ma balagat bihi salatu, wa ya sanar da kuma inda matsayi inda wata sallah ta kai shi a wajen matsayi gun Allah.
Watan rukun shi da sallah ya sa ya samu wani matsayi wanda kuma ba ku san shi ba, kuna dai faɗin abin da kuka sani. Innama masalu salati, manzo Allah ce ai ba ku sani ba ma, bari in kwatanta muku matsayin sallah a musulunci ku ji. Innama masalu salati ka masali naharin gamrin azbin. Manzo Allah ya ce kwatankwacin ita sallah yanda ka san teku ne a ƙofan gidan wani mutum mai yawan gaske kuma ruwan mai daɗi. Kaga galiban ruwan teku baya shawuwa, amma manzo Allah wannan ya kira shi ruwa ne kamar ruwa ne mai daɗi. Bi babi ahadikum, a ƙofar gidan ɗayanku, yaktamuhimu fihi kulla yawmin khamsa marrat, kullum sai wanka sau biyar a ciki, sai wanka sau biyar ko a cikin wannan tekun. Fama tarawna zalika yubqi min daranihi, wai shin kuna tunanin wani datti zai yi saura a jikin shi? Manzo Allah ce to fa innakum la tadruna ma balagat bihi salat. Haƙiƙa lallai na tabbatar mu ba ku san inda matsayinsa ya kai ba saboda ruƙonsa da sallah. Allah ka samu a cikin su. A wannan shine qira'a satahiyya ta wannan nasu. Idan muka koma za mu ga wannan hadisi a an ruwa Imam Yahya ya karɓo daga Imam Malik. Imam Malik ya ce balagahu, labari ya isan masa ga Sayyidina Amir bin Abi bin Sa'ad bin Abi Waqas, daga Amir dan Sayyidina Sa'ad bin Abi Waqas an abihi, ya karɓo daga baban nasa, shine wane babban sahabi, shi wannan sahabin ma badari ne, ya je yaƙin Badar, Sayyidina Sa'ad bin Abi Waqas. Ko annahu qala, ya ce kana rajulani akhawan, akwai wasu mutane guda biyu ‘yan uwa, fa halaka ahaduhuma qabla sahibihi, sai ɗaya ya mutu ya bar ɗaya. Nan kalman ta'abiri a larabci da halaka a taɗawuru dalali da muke samu, ko dulali ko dilali, ya juz semantic ko duka ya halatta. Ibn mai lisanul arab Ibn Manzur ya ambace shi da wannan. A wajen larabawa yanzu in aka ce halaka fulan sai ya zama na abin ƙi, saboda kalman halaka, wane ya halaka, sai kaga abin ƙi ne. Gashi dilalan a wajen da larabawa can ancient tsofaffin larabawa suna amfani da shi. Shi yasa alqur'ani ya sauka da shi hatta idza halaka qultum lan yab'ath Allahu min ba'dihi rasula, a cikin suratul Ghafir. Ina fata an fahimta. To amma me yasa larabawa suka kishi? Saboda halaka tsawur na dilala da aka samu, ci gaban harshe da larabci ya samu, sai ya zamana ya mai da shi halaka ga wanda ba musulmi ba. Kamar wanda ba musulmi ba a larabawa in ya mutu sai su ce halaka fulan, amma idan musulmi ya rasu sai su ce mata fulan. Walillahi almasalul a'la. Mu ma muna da shi a Hausa, alaga su mala, mu ma Hausan mu ba nan ba. Idan aka ce, in ka ji an ce wane ya mutu, to in ma dai ba musulmi ba ko ba mutumin kirki ba. Amma mutumin kirki na rasuwa sai a ce Allah ya yi ma wane rasuwa, ko ba aka ake cewa ba? Ba a cewa wane ne ya mutu. Kana faɗin haka a cikin al'ummarmu sai ka zama abin kyama. Hakan ne ya mutu, amma kuma kalmar ta'abirin ka bayi da kyau. Amma da an samu wani ɗan ba ma guje ba ma guje haka, ko ɗan wani wanda arna arna haka, me za a ce mishi? Sai a ce ya mutu. Ba za ka ce ma arne ya rasu ba. To shi ma irin tsawur dalal a wajen Bahaushe yana ganin akwai bambanci, ya rasu ga musulmi, ya mutu na wanda ba musulmi ba. Kai kuma wanda baka musulmi ba ka zo ka ce ka ji su kaza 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 kaza, menene menene, sai nasu ne suke cewa ya rasu. Ƙwarai, ɗabi'an harshe da addini ba matsala ba ne. Ina fata an bayyana. Yawwa, kamar dai irin yadda ake ta rikici, a'a sai dai ka ce musu menene kiristoci, kaka ce musu arna. Shi wannan ɗabi'a ce ta harshe. Menene arne, menene arne, menene shi a wajen Bahaushe duk wanda bai bautan Allah ɗaya, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, ko me yake bauta ma shi sunan shi arne. Ina ba ta an fahimta. Ɗabi'a ce ta harshe, ba wai zagi ba ne ko cin mutunci ko tozartawa. Shi haka ɗabi'an shi ke.
Amma yau ka ce mishi ya dawo, sai ya ce Christian, sai ya ce mai Christian, ai turanci ne ko wani irin abin da ya wannan, ko kuma a'a, ai addini ma bai ce, addini ya ce musu ahlul kitab, eh ƙwarai ya ce musu ahlul kitab, amma bai ce musu, bai ce wa ghluzu alaihim ba, ko bai ce ba? Shi kuma wannan ina aka kai shi? Duk da ba muna magana akan cewa wai taglis din min in ya zamo min haisu ɗabi'atul lugha ba matsala ba ne, sai kamata a yi ta rikici akan wannan ba. Ina fata an fahimta. To kaji tasawurin dalali akan wannan. Sai na Sa'ad bin Abi wa Waqas ya ce fa halaka ahaduhuma qabla sahibihi, eh ya rasu ya bar ɗaya bi 40 laila, kwatankwacin kwana 40 go. Fa zukirat fadilatu al-awwal inda rasulillah sallallahu alaihi wa sallam. Sai aka zo ana ka ya rasulullah, mutumin kirki ya rasu, gashi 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 gashi. Amma kuma a nan manzo Allah bai hani ba. Ashe ya halasta a ambaci kyawawan ayyuka na mamaci bayan rasuwarsa, saboda ai koyi da shi, a neman masa gafara, a kuma zaburar da ‘yan uwa da su yi koyi da irin nasa. Babu dalilin da mutum zai rasu ka zo kana aibanta shi, kana faɗin wasu kusakuransa, ba a son haka a shari'a. Abin da ake so, in ba za ka faɗi alkhairin shi ba, kai shiru, kai tarahum, Allah ya ji kansa, Allah ya masa gafara. Ina fata an bayyana, domin gashi an banzo Allah bai hana ba. Bal wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam sai ce alam yakun al-akharu musliman? Akwai kuma riwaya alam yakun al-akhiru musliman. Duka waɗannan zala ce to shi wancan dan uwan nashi ba musulmi ba ne? Naji kuna ta faɗin wannan ne, kuna ta faɗin wannan. Manzo Allah a nan yana so ne ya san to in wannan mutumin kirki ne musulmi, yaya halin wancan? Kun gane nufi na? Yana tambaya ne ya gani yaya halin wancan, domin wannan istifham ne, ana neman menene istikhbar, menene halin wancan mutumin. Ina fatan an fahimta. Shine nan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake faɗi qalu bala ya rasulullah. Me yasa suka amsa da bala, ba su amsa da naba ba, da na'am ba? Saboda ga hamza ga nafi, kalam alam nashra. Duk da wannan istifham ne, amma menene al-gharad minhu? At-tanbih. Zai iya yiwa ya zama ma'anan haka min haythul balagha, yana son ya faɗakar da su shi ma wancan ba musulmi ne dan ku gane. Ko kuma ya dawo a'a istifham ne alal haqiqa, sai ya zama menene? A'a istikhbar, yana neman shin wancan din shi ma ba musulmi ba ne? Duka ma'ana zai fita. Ina fatan mun fahimta. Allah sai na rasulullah qalu bala ya rasulullah, suka ce ƙwarai, saboda idan hamza da nafi suka zo aka yi tambaya a ciki, to amsa dole ne aljawabu ya zamo bi bala. Alaysa zalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta? Amma dai mafi inganci Allahumma fa bala. Mafi inganci kenan alaga su yawa. Akwai su wanda suka zazzo a Qur'ani, amma wanda ya inganta su ne guda biyu. Yawwa, akwai na alaysa zalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta, wannan shine ke cikin la uqsim ko akwai wannan, akwai kuma ɗaya haka ya dan shige min, amma na wati da akwai rikicin malaman hadisi da yawa sun ce a bai inganta ba. Ina fata an fahimta. To kaji shine nan, to kaga sai ya zama da bala. Inda za su ce na'am, sun ce ba su yadda da maganan ba ke. Idan aka yi maka tambaya da nafiyu, istifham ma nafi, to idan ka kawo na'am kai nafiyin maganan kai ma, amma in ka kawo bala kai isbat. Shine nan suka faɗi bala ya rasulullah wa kana la ba'sa bihi. Eh ƙwarai, shi ma wancan din la ba'sa bihi, bi ma'ana shi ma mutumin kirki. Mun wuto a wajen malaman hadisi, idan suka ce la ba'sa bihi, wani lokaci suna nufin mutumin kirki na gari. Ina fatan an bayyana. Ko a ce maka laisa bi qawi, ko qawiyyun laisa bihi ba'as, ko irin waɗannan, ko duk irin waɗannan ta'birat ne wanda zaka ga shari'a yana kulawa da irin wannan. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Sai manzo Allah ya ce musu ma yudrikum ma balagat bihi salatu. To ina ma da kun san matsayin da sallah ta mai da shi. Watan ashe har aikin mutum na kirki da yake yi a duniya da duk wani abu da zai yi, to a bayan kasancewan shi yana muwazaban sallah, to sallah ma takan sana'anta wani abu da shi a kan shi na daban bai can aikin alkhairin. Sai za sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ya girmama lamarin sallah. Allah yana wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Ya Rasulullah, kai ta sallah kana bauta ma Allah har sai mutuwa ya riske ka. Mutuwa ta riske ka. Al-yaqinu a nan al-mautu. Wannan shine in fassara wajen malaman ilimi masana shari'an Allah. Amma wanda bai fassara shi da wannan ba, za ka ga ahlul ahwa suna kaiwa da dawowa, masu son rai su fassara alqur'ani da yanda suka so, amma dai yaqin al-mautu ake magana a nan. Ina fatan mun bayyana Allah. To shine nan ba ku sani ba, innama masalus sala. Manzo Allah sai ce to bari in misalta muku ita sallah da kuka ganta ka masali naharin gamrin. Idan aka ce ƙorama gamrin mai yawa, gam mai yawa, bi ma'ana kasirul ma. Kai wa ta ce ita sallah kaman ƙorama ne mai girman gaske, watan mai, afwan, mai yawan gaske, azbin kuma mai daɗi ruwa, azbin mai daɗi. Bi babi ahadikum yaktabihu fihi kulla yawmin khamsa marrat. Ga ta ƙofar gidan ɗayan ku kullum, kaga swimming pool ɗin shi kenan ko, kullum zai tsaya yayi sau nawa? Sau biyar. Kaga ko kai ne dai sarkin kwalliya, ina ganin zai wuce kai sau uku, kayi da safe, kayi da rana, in ka zo za ka kwanta ka ƙara yin wani. To manzo Allah ya ce sau biyar. Kaga dan wanka kenan aka samu da yawan yin wanka. To ga misali nan zai kawo mana. To da za a samu wanda zai rinka yin irin wannan, fama tarawna zalika yubqi min darani, kuna zaton jikin shi zai rabu da wani datti? Dalili a nan, wanka a yi waje irin wannan da ruwa ordinary ruwa yana fitar da datti yanda baka zato. To in aka ce maka kuma ruwan tsaftatacce ne mai kyau mai daɗi, to ya fi kuma ordinary fitar da ruwa, fitar da datti. Walillahi al-masalul a'la. Yanzu ka je ka ɗibo ruwa a mene, ɗibo wata irin wanda za a rinka matsowa a wannan ɗin nan daga jikin burtsatse kawai ka ɗiba ka sha. Kaga ai ɗibo wata ne ko shi ma table wata ne, amma na ɗibo wata bai kai darajan wannan table water ba, wannan muka fi ce mishi fiya wata ko, duk da ba fiyan ba ne, table ne a wajen masana harshen turanci. Shi kuma table water bai kai matsayin mene ba, faro, suwan, duk waɗannan sun fi shi. A wajen likita in ka sha da ka sha wancan na ɗibo wata kai tsaye daga burtsatse, kuma ka sha table water. Da ka sha table water kuma ka sha irin su faro, saboda wasu ababe da suke ɗauke da shi tsaftatacce ne, tsaftan ma yana kashe wasu ƙwayoyin cututtuka da shauransu. To ballantana a irin wannan kogin da mutum zai rinƙa rawa wanka ne, ya wanke zunubin shi, ya wanke mar komi. Kaga za a wanke shi hissan wa ma'anan ke ko, ga jikin shi ga zuciyar shi duk sai komi ya karara. To manzo Allah ya ce kaman irin wannan ne, ka gani yaktahimu wa fa innakum la tadruna ma Allah. Wannan yana nuna mana fadlan da Allah ya ba al'umman Annabi Muhammad. Kaga ba Allah yana gaya mana akan banu Isra'ila ba, wa aminu bi rasulihi yu'tikum kiflayn min rahmatihi wa yaj'al lakum nuran tamshuna bihi wa yaghfir lakum. Ko ba ka Allah ya ce ma banu Isra'il a suratul Hadid ba, kun imani da Annabi Muhammad, in kun yi zan ba ku lada biyu, ladan tsohon addini da na sabon addini, kuma zan gafarta muku. Kaga wanda aka yi musu. Mu kuma da Allah ya tashi sai ya kawo mana salawatul khams. Duk in kai wanke ka take daga zunubi, yanda ka san mutumin da ya shiga cikin wannan tekun ya wanka da ruwa tsaftatacce, kuma wanda ya wanke ya wanka sau biyar, ya kake tunani? To haka in ka lizumci yin sallah a lokutanta.
Shi yasa wani hadisi ake ruwaitowa, sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana cewa da yawa bawayi kan riski abinda baya zato na alkhairi a wajen Allah, sai ya je sai ya gaba da komi ya samu ba, ya samu wannan fadlan ne da yin sallah cikin jam'i. Yin sallah cikin jam'i. To ya ku bayin Allah, mu kula da sallah, mu yinka yin sallah a cikin jam'i, ba ƙaramin alkhairi bane duniya da lahira. Allah ka ba mu alkhairin duniya da lahira. To me yasa anan manzo Allah ya ƙara fa innakum la tadruna ma balagat bihi salatu? Ga nan an maimaita jumla, kaga wannan taukidin lafzi ne, amma menene algardu minhu? At-ta'kid, ƙarfafa zancen manzon Allah yake so yi. Watan nisantan me khamsu salawati a cikin jam'i, nisantan shi da zunubi nisanta ne abu wanda ba a tunani, watan kankare zunuban shi take gaba ɗaya. Kan mu manta kuma a farkon Muwatta mun karanta wani hadisai, manzo Allah ya ce idan ka zo alolan ma in ka wanke hannunka zunubanka suna fita ta kafafen ka menene farcen ka baske fita ta kumba. In ka kuskura baki zunubin da kai da wannan, subhanallah, Allah baya sanya ma bayin shi azaba. An kawo mana rahama, to ya kamata mu yi amfani da wannan dama. Allah ya datar da mu alfarman Annabi Muhammad. Asar na gaba yake cewa haddathni an Malik annahu balagahu anna Ata ibn Yasar kana idza marra alayhi ba'd man yabi'u fil masjid da'ahu fasa'alahu ma ma'aka wa ma turid. In akhbarahu annahu yuridu an yabi'ahu qala alayka bi suqi ad-dunya إنما هذا وإنما هذا سوق الآخرة. Watan a hadisin da muka fito na baya, ina tunawa da kissan wani babban bawan Allah, babban malamin hadisi, ana kiran shi Abu Zur'atar Razi. Abu Zur'a Ar-Razi babban malamin hadisi. Yace wata rana ina zaune sai na ji raina ya ruwaita mun, Abu Zur'a fa ba abin da ka tsinanta a rayuwanka da duniya, ba kai ma Allah bauta ba, ga shekaru ya ƙare, yanzu ya za ka yi? Ya ce sai ne zumbur, sai na tashi na ɗauki buta ne a lula. Ya ce sai na kama na filfili ina neman gafaran Allah. Ina gamawa, ya ce sai bacci ya kama ni. Ina bacci akan wannan zulumin, ya ce sai na ga wani mutum ya taho, ya taho, ya taho, sai ya zo kusa da ni, sai ya bigi kafaɗa na haka, sai ya ce Abu Zur'a, ya aka yi ka yawaita aikin lada da alkhairi haka kaza kaza? Ya ce me nayi? Ai ban tsina na komi ba. Sai ya ce ka ko tsina, ka san abin da kai? Ya ce sallan da ka dinga yin ta a cikin jam'i ba ka fashin zuwa masallaci, shine Allah ya mai da ita ta sana'anta ka ka zama irin wannan matsayi. Ka gani babban malami ya riski rahman Allah da mene? Da yawan zuwa masallaci yin sallah. To ya kamata ko da mace ce wanda ba za ta iya zuwa masallaci, to ta yi sallah, ta bi sallah a inda take. In kuma akwai inda misali akwai wani babba daga cikin su matashi mai abin nan, sai ya musu sallah a gida, sauran mutanen gida su fita su je. Ba za a bar mata a ce kullum sai ta sallah ita kaɗai ba, a'a, inda hali a samar musu wanda zai rinka musu sallah. Ina fatan an fahimta. A kaji wannan. To wannan hadisi a Imamu ma Yahya ya karɓo daga Imam Malik, shi ma ya ce annahu balagahu, daga cikin balagat ko anna Ata ibn Yasar, babban malami sayyidina Ata ibn Yasar, kana idza marra alaihi ba'd man yabi'u fil masjid, idan ya ga irin mutanen nan da suke siye da siyarwa a cikin masallaci sun zo sun wuce shi a cikin masallaci kuna siye da siyarwa, da ahu sai ya kira su, fasa'alahu sai ya tambaye shi ma mana'aka, ma ma'aka, me kake siyarwa ne, me kake da shi? A ai ina ɗauke da abu kaza ne. Wa ma turid, me kake so to kai? Ai zai na so zan siyar ne. Fa in akhbarahu, idan ya bashi labari annahu yuridu an yabi'ahu, yana so ya siyar da wannan kayan ne, qala sai ya ce alayka bi suqid dunya, ka je ka nemi kasuwan duniya ne, wa inna ma hadha suqul akhirah, masallaci ko kasuwan lahira ne. Ina fata an fahimta. Kenan dai sayyiduna Ata ibn Yasarin yana so ya gaya mana masallaci ba wajen siye da siyarwa ba, ba kasuwa ba ce. Kasuwa abubuwa na allahu war rafu wal menene, ƙarya da yaudara da me, Cike yake da kasuwanni. Masallaci ko wajen tsarkake Allah ne. Fi buyutin adina Allahu an turfa'a wa yuzkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil ghudwi wal asal rijalun la tulhihim tijara. Ko la sanya mu daga cikin su. Kaga aikin masallaci kenan. Amma wannan hadisi ba yana nuna cewa ba a kulla komi ba ne, a'a, abin da irin kasuwancin da za a zo, misali abin da zai zama wanda zai iya kawo wargi ko maganganu wanda za su iya kawo zantuttuka wanda za su iya kawo wargi, ba su da alaƙa da duwa da lahira ko ba su da alaƙa da addinin wanda al'umma za su amfana da shi, ba a yi shi a masallaci ba. Amma idan ya zama na mai kyau ne, ko kuma a'a, a matsayinka na limami mutane suka yi sulhu sai suka zo masallaci suka same ka suka ce gashi sun yi, a'a, daidaita cinikin nasu, ka gaya musu wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ya halatta kasuwanci ya kuma haramta cin riba. Ina fata an fahimta. Amma ka zo ne kawai kana eh malam malam da Allah ku yi ku tashi a tsallaka can ne kai nafila kawai yana barbaza kayan ina eh me kuke so ne nan ne kaza kaza. A'a, masallaci ba a gina shi dan wannan. Ina fatan an fahimta. Yawwa, me yasa? Saboda wani hadisi na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa idza ra'aytum man yashtari wa yabi'a fil masjid faqulu la baraka Allah laka fi tijaratik, fima ma'ana al hadith. Manzo Allah ya ce duk wanda kuka gan shi yana siye da siyarwa a cikin masallaci, to ku ce kada Allah ya albarkaci kasuwancin naka. Manzo Allah kuma a wani riwaya yana cewa wa idza ra'aytumur rajula yanshudu dhalla faqulu la raddaha Allahu alayhi. Idan kuka ji wani mutum ya zo masallaci da Allah ana cigiyan kaza da kaza a cikin masallaci, manzo Allah ya ce ku ce kada Allah ya sa a ga wannan abin, domin li anna al-masjid lan tubna ala dhalik, ba a gina masallaci don haka. Amma ba wai inda misali wani ya yi sallah sai ya fita ya manta da wayan shi ba, ko ya manta da mene ki nasa ko wani abu, sai aka ce cikin masu sallan nan do Allah wani ya yarda abu kaza in yana so ya zo. A'a, wannan banda irin wannan. Abin da ake nufi ya zamo wajen filin cigiya da sanarwa, wane ne abu kazan ka ya bace, akuyan shi ya bace, a maza masallacin wane ka faɗa. Wa yaro ya bace, maza masallacin wane ka faɗa. A'a, duk wanda ya haka wannan ya saba ma shari'a. Ina fatan mun fahimta, wannan ba a so. Amma abin da ke da alaka da mai sallah a wannan wajen a lokacin in an yi shi babu laifi ga shi. Ina fatan an fahimta. Ko tattaunawa ne babu laifi a tattauna akan sulhu ne, akan auratayya ne, akan wasu abubuwa ne masu amfani wanda wargi bai shiga ciki ba, babu laifi a shari'a a yi shi a masallaci. Ina fata an fahimta. Amma a ko menene in za a yi shi ya zamo wargi da wasu abubuwa na wanda ba su dace ba, bai kamata ba, ko ba idan har masallaci an ce kar a yi shi, in an ce kar a yi shi a wani waje abin da bai dace ba, ai masallaci ya fi kamata a guje mishi. Amma abin ku fahimta, ba an ce ya aikata haramun ba ne, a'a, an tsarkake masallaci ne daga wannan abin, ba an ce wai haramun ba ne. In yayi aka ƙulla cinikayyan tayi, sai dai ba a kyauta ba, ba a yi inda ya dace ba. Ina fata an fahimta. Kaga misali kaman a mazhaban Imam Malik, yin ƙulla cinikayya lokacin da limami ke hutuba ko kayi ba ta yi ba, aure in kai ko aka ƙulla ko kayi ba ta yi ba. Me yasa? Saboda Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ah fas'au ila zikrillahi wa dharul bai'a, ku bar kasuwanci. To don haka lokacin da liman ke kutuba in an kulla cinikayya ba ta yi ba, in aure ne ma ba ta yi ba. Imamu Shafi'i ya ce ta yi, sai dai ba ta kyau ba ne. Mene dalili? Ya ce eh, Allah ya ce zalikum khairul lakum, wannan shine mafi alkhairi. Tunda an ce mafi alkhairi, ashe akwai alkhairi, amma dai bai zamo shine mafifici ba. Ina fatan an fahimta. Imamu Shafi'i failasuful lugha ya ce ai ismu tabdil ne wancan aka kawo. Ina fatan an fahimta. Ya ce to don haka ai tunda an ce mafi alkhairi to akwai alkhairi, amma dai ba a kyauta ba ne. Don haka shi ba za a A rusa auren ba ko a rusa kasuwanci. Ina ba ta mun gane. To mu je. Amma kuma kakka mai da masallacin ka a ce ai sayyidina Ata ibn Yasar ya ce innama hadha suqul akhirah, ka ce ai masallaci kawai sallah kawai ake yi a fita. Wa ya ce maka alaga kuma masallaci na gyara mutane a rayuwar duniya da lahira? To ya kamata masallatanmu mu gyara su da karantarwa. Babban abin ban mamaki da ƙalubale ga al'ummarmu, masallaci nan ne makaranta ta farko a tarihin al'ummar musulunci. Masallaci yadda aka fara sallah haka aka fara karantarwa, da sallah da karantarwa tare aka fara su a masallaci. Amma mafi yawan masallatan mu fa yau mun bar masu wa'e sai dai su wanda kuma bai yi ba, mun koma kawai a'a komi masallaci aikin shi kawai yin sallah. Wanda har aure a masallaci, hadisi ne a cikin Sunan Tirmidhi, manzon Allah sai da ya fifita auren da aka ɗulla a masallaci ya sanya masa albarka. Hadisi ne a cikin Sunan Tirmidhi, manzon Allah ya sanya mishi albarka na daban dan ya nuna maka komi ana iya yin shi in dai bai saba ma shari'an Allah ba. Manzon Allah ya sa mishi albarka. Don haka ba wai in kila an zo an ce za a ɗaura auren wani a masallaci ka ce ina ai mu ƴan abu kaza ne, mu ba ruwanmu da Allah. Manzo Allah ya ce ka zo a zo a yi, kai ka ce ban da wannan. Ina fata an fahimta. A'a, ni masu yi ma kamar sun fi ƙarfin hujja, saboda manzo Allah ya ce ya sanya mu abu albarka, kuma duk wanda zaka kira ɗin nan su zo su yi wannan su ma sanya albarka suke. To inda za a haɗa shi a kira su kuma a yi a irin nan, kaga albarka kan albarka. Amma kuma wasu zaurukan masallatai ne za ka samu ana yin hamsu salawat. Idan an samu irin waɗannan zaurukan, a'a, to su kuma sun fi kowanne. Ina fatan an fahimta. Amma dai ba su kai masallaci ba, domin musalla za mu kira shi, don ba a gina shi da sunan masallaci ba. Don Allah kun gane? To ka ji wannan. Allah ya sa mun dace. A asar na gaba yake cewa haddathani an Malik annahu balagahu أن عمر بن الخطاب بنى رحبة في ناحية المسجد تسمى البطيحاء، وقال: من كان يريد أن يلغط أو ينشد شعرا أو يرفع صوته فليخرج إلى هذه الرحبة. سيدنا عمر بن الخطاب الله يقرأ مسيرته. Wannan asar Imamu Yahya ya karɓo daga Imamu Malik, shi kuma Imamu Malik ya ce annahu balagahu, labari ya isan masa anna Umar ibn Khattab, lallai amirul mu'minin Sayyidina Umar an Khattabi, Allah ya ƙara masa yarda, bana rahbatan, ya je ya gina wani waje na musamman. Kaman ka ce ya je ya gina, ya samar da wani ginin tantina haka aka jera su aka gina fil masjid, bi nahiyatil masjid, a sashen masallaci ya je gina ta. Tusamma al-butaiha, ana kiran shi tasgiri ne na baqaha'u, ko wani sasannin Makka da Madina, tsakanin Makka da Madina. Wa qala: man kana yuridu an yaghlita, an yalghata, duk wanda yake neman ya sanar da wani abu, aw yin shi da shi'ran, ko kuma mene ya rera kasida ko ya rera waƙe a masallaci, aw yarfa sautahu, ko ya ɗaukaka sautinsa, to falyakhruj ila hadhihi ar-rahba, ya je can inda na ya sa na zan mishi ne, ya je can yayi abin shi, amma ku bar mana nan masallaci. Ina fatan an fahimta. Allah. To menene ilal tashri'? Me yasa Umar bin Khattab yayi wannan? Saboda masallacin Annabi Muhammad akwai makwancin sayyiduna Rasulullah. Allah ya ce innal ladhina yaghudduna aswatahum inda Rasulillah ulaika alladhina imtahana Allah qulubahum littaqwa. Allah ya yabi wanda suke riƙe sautinsu suna yin magazantuttuka a hankali. Me yasa? Saboda raudan Annabi Muhammad. Amma masu ɗaukaka murya fa, innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurat aktharuhum la yaqilun. Allah ya ce musu mahaukata ma. Kuma kan mu manta, ɗaukaka sauti a masallaci in aka ɗaukaka zai kai ga raudan Annabi Muhammad. Shi kuma ɗaukaka raudan, ɗaukaka sauti akan Annabi Muhammad, Allah ya ce an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Kana ɗaukaka murya a kansa, Allah ya ce hayyan ne ko kuma Bayan wafatin Annabi Allah zai watsi da ayyukanka gaba ɗaya na lada, ya an rushe kenan. Kaga ashe akwai abin ban tsoro. Me cigiya kuma dole sai ya ɗaga muryar shi, ko me rera kasida ko da na ma'aiki ne sai ya rera, sai ya ɗaga muryar shi. Sai sa sai na Umar shi a babin tsantseni irin nasu sai ya samu wani gini a bayan masallaci, a cikin harabar masallaci daga gefe, ya ce a je can a rinƙa yin wannan. Ina fatan an fahimta. Allah. To wannan yana nufin sai na Umar bin Khattab yana nufin ba za a rera yaban Annabi Muhammad a masallaci ba, ko a'a, misali limami ma ba zai ɗaukaka muryar shi ba, kamar in ya gama sallah ba zai ɗaukaka ba. A'a, wancan khususiyya ta masallacin Annabi ne. Ya kamata mu gane, saboda rauza ne da ke gu. Sannan kuma kawo wannan da sai na Umar bin Khattab yayi, ana ce mishi alwara, tsantseni a addini. Shi kuma fiqhu ba ruwan shi da tsantsenin ka. Ina fata an bayyana, ba tsantsenin ka wani abu ne za'i karuwa yayi, amma fiqhu kawai ahkam ya damu da shi. Domin me zai faru yanzu? Sai na Umar bin Khattab gashi ya ce mai sanarwa ko kuma mai rera kasida ko kuma mai ɗaukaka sauti kar yayi a cikin masallaci. Allah. To mu dawo cikin Musannaf na Ibn Abi Shayba ridwanullahi alai. Akwai hadith, wasu ma daga cikin a'imma sun ruwaice shi, asar ne. Wata rana zamanin Sayyidina Umar bin Khattab, yana khalifatul muslimin, yana amirul mu'minin, sai ya zo zai wuce masallacin Annabi Muhammad, sai ya ga Sayyidina Hassan bin Sabit yana zaune a cikin masallaci, ya tara sahabbai da shawaransu, yana ta rera kasidu, ana amsawa, ana wannan, ana jin daɗi, ga kuma raudan Annabi can. Sai na Umar ya irin tsaya wannan, irin ni ne ɗin nan fa, kun hango ni kuwa? Hassan bin Sabit ya kau da kai kawai aka ci gaba. Allah. Sai ya ƙara gaba, har ya ƙara gaba, sai ya ƙara dawowa. Yana dawowa ya fi ƙura ma Hassan bin Sabit ido. Hassan bin Sabit ya gane abin da yake nufi, sai ya dakata ya ce, ai duk abin da za ka yi ya amiral mu'minin, sai dai ka yi, na yi irin wannan a gaban man huwa khairun minka, na yi a gaban wanda ya fi ka komi, ya fi ka daraja a gun Allah. Sai na Umar bin Khattab, saboda faqihi ne, amirul mu'minin, sahabin Annabi Muhammad, bai fushi ba, sai ya ce to shikenan. Sai ya ƙara gaba, sai ya kama ina ne ina ya kama neman Sayyidina Abu Huraira. Yana zuwa ko ya ganshe, ce yawwa, na gan maka da Allah, ga abin da na ga Hassan bin Sabit da ya tara mutane a masallaci suna yi, shin ka taɓa jin an yi haka da Annabi Muhammad? Ya ce tabbas manzon Allah ya yi haka. Bal a wani riwayan ma ce mishi ya kafa mishi mumbari ne a masallacin yayi. Kenan ka ga raira qasida ta yaban Sayyidina Rasulullah, ko kuma a'a wasu abubuwa na ƙasidu wanda yake babu abin da yake nuni akan alfasha, ko ya zuwa rashin kunya, ko ya zuwa ɓata tarbiyya da wani abu, dan an rera shi a masallaci babu komi a shari'a, ya halatta. Domin ga sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam har sun tabbatar wa manzon Allah ma minbari ya sa Sayyidina Hassan ibn Sabit. Ina fata an fahimta. Kenan wannan babu wani abu na contradiction a ciki, ba tikka da warwara. Wannan maganan na fatawan Umar bin Khattab wara ne, tsantseni ne irin nasa ya kawo wannan. Kuma me yake gudu? Kada al'umma su je su faɗa wancan, aje a ruguza aikin su. Shi yasa ya ce a'a, ku tsallaka can, ya gina musu wani daban. Ina fatan an fahimta. Amma idan ko a yanzu ne, in muka san akwai rashin natsuwa, in aka zo ana yaban Annabi Muhammad ko ana karanta wani abu, ba za a samu natsuwa ba, ba za a yi wannan ba, to bai kamata a yi a masallaci ba. Sai a koma haraban masallaci, a je can a yi abin da za a yi. Amma masallaci a bar shi saboda a bar shi da menene ya samu da a matsayin shi na babban waje na bautan Allah subhanahu wa ta'ala. Ina ana fata mun fahimta. Yawwa, to wannan kusan shine abin da muka tattauna, kuma inda za mu kwana in Allah ya so ya yarda. Gobe in Allah ya so ya yarda za mu tashi babu jami'in targhib fi salati insha Allah. Da fatan Allah ya dace da mu.